أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Kwanci tashi cikin ikon Allah. A Lahadi 13 ga watan Zulƙada, hijirar 1438, da ya zo daidai da 6 ga watan Agusta shekara ta 2017 miladiya. Ake kaddamar da masaukin baki na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a unguwar nan ta musamman Life Camp, ƙarƙashin jagorancin shugaban na JIBWIS Imam Abdullahi Balalau. Wannan gida na musamman saboda lamuran baki masu aikin raya sunnar Manzon Allah mai tsira da aminci ya kammala da ikon Allah. Da hakan kuma ya zama dama ta musamman ta karrama wasu hazikai ko ginshiƙai a tarihin wannan ƙungiya mai albarka. Gidan da ya da farko an raɗa masa sunan marigayi uban wannan tafiya ta JIBWIS, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sannan ɓangarorin gidan huɗu an raɗa masa sunayen hazikan jami'an ƙungiyar. Ɓangaren farko an raɗa masa sunan marigayi shugaba Musa Mai Gandu Muhammad. Ɓangare na biyu Sheikh Ismaila Idris Zakariya. Ɓangare na uku an raɗa masa sunan marigayi Imam Abubakar Ikara. Sai ɓangare na huɗu aka raɗa masa sunan Alhaji Aliyu Tofa. Mun zanta da shugaban wannan ƙungiya Imam Abdullahi Balalau don yin bayani filla-filla kan wannan gagarumin aiki da aka kammala. Da farko mun tambayi Imam, shin menene makasudin gina wannan gida ne?
الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka wannan katafarin gida na masaukin baki da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da ginawa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan babban birnin tarayya Abuja, makasudin da ya sa muka gina wannan gida shine don samar da masauki na baƙinmu da ke shigowa. Yau Abuja ta zama headquarter ga wannan ƙungiya kamar yadda take headquarter na birnin tarayya ta Najeriya. Don haka da wannan ƙungiya a aikace-aikacenta ko ina za ka same ta, amma ofishinmu na nan a nan Abuja. Duk wani taro ko mitin da muke yi nan Abuja muke yi. Hasali kuma ga gidan talabijin namu na Manara TV, studio din na nan Abuja. Don haka maluma da muke gayyatowa su zo don yin programs a Manara TV sai mun kama hotel. Malaman da suke zuwa don tarurruka sai mun kama hotel. To sai muka ga akwai buƙatar mu samar da wani gida na musamman wanda za mu sauke baƙinmu a wannan gida. Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙata, mun gode mishi, mun samu gida wanda za mu iya saukar da baƙi don karrama kakanmu, ubanmu, wadda shi ne asali wurin fara wannan kira zuwa ga Alkur'ani da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan ƙasa. To duk wani wanda ya samu tarbiyya ya fahimci sunna da karantarwa ya samu ne ya ɗosani hasken daga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To ba za mu taɓa mantawa da malam ba a rayuwarsa, haka nan bayan baya raye irin amfanuwa da al'umma suka yi da rayuwarsa akwai bukatan a riƙa tunawa da su a irin wannan. Sai muka sa wa gidan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
Allah ya saka da alheri, ya ƙara ba da damar gudanar da irin wannan muhimmin aiki ko irin waɗannan muhimman ayyuka ƙarƙashin ƙungiyar JIBWIS.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.